Assalamu alaikum, barka da warhaka, welcome to Kibla FM. Sunana Ibrahim Audi, another episode na Explained. Daga Nigeria, siyasan Nigeria yana daɗa karatowa, wanda muna da ƙasa da kwana 100 zuwa babban zaɓe na 2023 na shugaban ƙasa. Za mu shiga mu duba jigajigan 'yan takarkarun da muke da su, inda za mu fara da jam'iyyar PDP, wanda Alhaji Atiku Abubakar ya tsaya mata takara. Akwai major challenges da yake fuskanta, inda shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya sauka jihar Plateau a wannan sati da shi da shugaban ƙasa Baba Buhari domin buɗe kamfen ɗinsu na takara da yake zuwa. Inda shi kuma ɗan takarar jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya karɓi mutane dubbai daga jam'iyyar APC da PDP. To, tare da ni muna tare da Broda Fuad, wanda zan je na masallama zai mana fashin baki akan wannan al'amura na siyasa daga Nigeria. Broda Fuad, salamu alaikum.
Oh, wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Ya aiki, ya family?
Alhamdulillah, muna lafiya, ina fata ko kuma kuna lafiya.
Lafiya kalau, Broda Fuad, muna lafiya. To Broda Fuad, kamar yadda kake bibiyan al'amura na siyasan duniya, yau za mu je Nigeria mu ga yadda al'amura suna daɗa zafi, inda jam'iyyun nan wato na manya-manya daga Nigeria, wato PDP, APC da kuma NNPP da kuma Labour Party, dukansu sukan fito da aka buɗe takara, kowanne ya fara bayyana hajansa. Za mu fara da shi Alhaji Atiku Abubakar, wato na jam'iyyar PDP, babban jam'iyya na adawa kenan, inda yake fuskantar manya-manyan ƙalubale daga cikin wato faɗan cikin gida da suke tare da shi, inda wasu gwamnoni suka haɗa kayukansu, wato suka kira kansu G5 governors, wato gwamnoni ƙarƙashin gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike, inda ɗaya daga cikinsu ma, wato gwamnan Benue Samuel Ortom, ya fito ya ce shi kwata-kwata ba zai taɓa wato goyon bayan Atiku ba, wato Fulani, shi ba zai zama bawan Fulani ba, gwamma ya mutu. Wannan magana da Broda Fuad, shi wato wannan gwamna ya yi, ya ɗaga hankalin mutane, ba ma 'yan jam'iyyar PDP ba, har na adawa, inda ake ganin kamar su manya-manya a siyasar Najeriya da kuma wanda ake ganin su shugabanni bai kamata suna irin waɗannan maganganu ba. Kowa da ya san Nyesom Wike ya fito ya nuna cewa baya tare da shi wato Alhaji Atiku Abubakar, kuma ba zai yi masa wannan kamfen ɗin ba. To Broda Fuad, irin wannan maganganu da wayannan gwamnoni da suka haɗa kansu suka kira kansu G5, wani ƙalubale kake ganin za su iya jawowa ba ma wa jam'iyyar PDP ɗin ba, wa ita kanta wannan siyasa da ake fuskantar shi? Menene kake ganin zai iya faruwa a wannan al'amari din?
Thank you very much, Brother Ibrahim, da wannan tambayan da ka yi da kuma update da ka bamu game da siyasa a Nigeria, presidential election 2023. Wannan G5 governors da kai maganinsu. In ka tuna a while back da shi wannan Nyesom Wike ya soma fitina koko janin jaka tsakanin shi da Alhaji Atiku Abubakar. Na yi maka wani magana na ce kaman ba shi kadai ba ne. Wannan lokacin Wike ke magana, ana jin mutum da yake magana, shi na bari ka sani, na yi magana na ce ba shi kadai ba ne, sauran nan suna nan, in lokaci ya kai sun bayyano da kansu, a ba a gane su wane ne. Amma dai inda shi kawai ke yin wannan abin nan, da wuya ya samu ƙarfi yana ja the wato tsakanin shi da presidential candidate na PDP ba, bai kai ba. Amma yana da wasu secret support waɗanda suke share irin ideology shi, suna da irin fahimtar shi, kuma suna da interest su game da wannan abin da ke faruwan ga. To yau gashi nan ka zo ka ba da update, sun kira kansu wai G5, G5, wannan gwamnonin na. Kuma wannan G5 na ban sani ba ko dai sunayen su na kusa, in ba shi kusa ka nemo sunayen su ya so ka bar mu gane su wane ne, domin mun san dai shi Nyesom Wike da kanshi yana ciki. To Alhaji Atiku Abubakar, shi wannan Wike da alama ya yi niyya kamar shi zai zama wato dalilin abin da ya sa Alhaji Atiku Abubakar, former vice president, ba zai ci wannan zaɓen da za a yi 2023 ba.
Ya doki wannan alkawali zai yi wannan aikin nan. Ko ya fada karara ko bai fada karara ba, action yayyen shi na nuna abin da yake buƙata. Don na farko ya masa Atiku Abubakar, ya ce ya kore wato Ayu, shine chairman na PDP, ya cire shi wurin nan, domin a ganin shi yana gwada kamar tun da Alhaji Atiku ya zama mutumin arewa, chairmanin nan na PDP kar ya kasance shi kuma mutumin arewa, ya cire shi, su doko mutumin kudu su saka wurin nan. Right there ya gwada maka kamar siyasan da suke yin na yana champion wani abu ne da yake yana so ya convince mutane na kudu kamar su yake yi mafada. Ka gane ko? Bai ce amma meanwhile nan abin da nake son ka gane da masu sauraro, ba wannan abin ne ya gano shi ba. Shi Wike da Atiku ya ki zaɓen shi ya zama wato a mataimakin shugaban kasan shi na tikitin, shi ne abin da ke damun shi. Amma in ya fito ce saboda shi ne zai yi fada tsakanin shi da Atiku, mutane sun ce sore loser ne, an beating shi, yana jin shi yana mishi zafi, shi yasa ya zo ke wannan abin da yake yi. To ya kamata ya doko wani abu daban, shi ya biyo ya mai da abin na interesting yan kudu. Ka gane ko? Domin in ya yi wannan abin nan zai gama, Atiku Abubakar zai bashi bakin jini tsakanin mutanen kudu na. Ka gane ko? Zai bashi wani picture ne kaman ya zo ya yi amfani da ku ya kafa gwamnati ya ƙarfafa wato mutanen arewa. Shi yasa tun yanzu mun ce ya cire chairman ya sa mutumin kudu, ya kiya. Wannan kuma alama ne kamar ya ci zaɓen, zai mai da shi gwamnatin arewa ne kawai. To irin wannan abin nan yana tasiri ta kudu nan, abu ne da yake yana tasiri. Domin ka duba kudu an rarrabu wurin nan, akwai a shanin addini. In ka raba arewa da kudu, za ka samu musulmai na arewa, shi kamar mafi yawancin Christians kuma suna kudu. In ka zo da shanin kuma waɗanda suke so a raba kasa, su kuma za ka gan kamar su mafi yawancinsu kudun nan suke. To kaga wanga abubuwan nan akwai bambanci. Waɗanda suke so a raba kasan nan, su suna batun tribe ne. Abin nan ka duba nan tribe ne, domin mafi yawancin wannan mutanen nan Ibo ne. Ka fahimce ni? Ibo ne. To su kuma waɗanda suke so a raba kasan nan ba za su fito su ce kaman batu raba kasan nan shani Ibo ba ne. An gan kamar ke interesting ku kawai ne, amma an sani. Ka gane ko? An sani.
Gaskiya ne, an sani.
An sani. Waɗanda kuma suke gadama saboda addini, su kuma suna nan ba su so su ce kamar saboda addini ne suke wannan gadaman. To waɗanga two forces na Wike yana ƙoƙari ya hada kansu. Ka fahimta ko? Ya hada bakin su wuri ɗaya. To iya hada su wuri ɗayan nan, su samu su ƙarfafa kansu kan magana ɗaya, interesting kudu. To in suka yi wannan abin nan, shi su damage Atiku da shi. Shi yasa wani game ne da yake ya yi tasiri, amma in ya yi tasiri, wa zai benefit? Wanda zai benefit shi wannan Wike, Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraro Qibla FM, suna yana ƙoƙari yanzu ga bai sa inda zai je bayan wa zai support ba. Bai dai so Atiku, bai so Atiku. Ka gane ko? Yanzu ina za shi support ya zama mishi abu mai wuya. Shi yasa an ka duba, yau ya invite wani wai zo da ziyara, gobe ya invite wani, jibi ya invite wance. Shi yasa yana gwada kan ya confuse, amma yana da one aim. Aim shi nan ne you stop Atiku Abubakar from becoming the next president of the Federal Republic of Nigeria. Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wayannan gwamnoni da suka kira kansu G5 dai akwai da mu cewa shugabansu wato Nyesom Wike yana daga Rivers kuma ya fito daga South South ne, sai Samuel Ortom ya fito daga Benue State, that is North Central kenan, daga Arewa. Sai Ugwuanyi wanda gwamna ne na Enugu State ya fito daga South East, sai Makinde wato ya fito daga Oyo, South West, sai Ikpeazu ya fito daga Abia, gwamnan Abia State wanda ya fito daga South East ne shi ma. Waɗannan su ne wato wanda suka kira kansu G5, wato gwamnoni G5. Kaga da fa idan muka duba za mu ce akwai gwamnoni guda biyu wanda sun fito daga South East, akwai kuma wanda ya fito daga South West, yankin da Tinubu ya fito, sai kuma ɗaya daga arewa, shine wanda ya fito daga North Central kenan, Samuel Ortom. To, Broda Fuad, kaga irin wannan maganganu da ake yin shine suke kawo, duk da hukumar zaɓe ta yi magana cewa banda munanan kalamu. To kaga wannan magana ɗin wanda na ji dai ka taɓo gefe-gefensa, wanda ya specifying ɗin Fulani in nan a cikin maganarsa Samuel Ortom. Mutane da yawa suna cewa bai kamata a kira wani kabila ba, domin a dukkan kabilu akwai mutane na banza, akwai kuma na kirki. Bai kamata ya zama an yi criticizing ɗin kabila kaza a ce Fulani ko Yarbawa ko Ibo ba, tunda akwai mutanen banza, akwai kuma mutanen kirki. Broda Fuad, me za ka ɗan ce a minti 1 a game da wannan magana ɗin kafin mu je na gaba, wato bayani ɗin?
Beautiful. Brother Ibrahim, nan ya kamata mutane arewa su buɗe kunnuwansu da kyau. Su buɗe kunnuwansu. Su masu gyara tunaninsu su process wannan maganan ga. Kaga daga kudu, shi wannan Wike siyasan da yake yin yana masawa ma mutanen Igbo nan kar su wato su unite kan interesting kudu. Kar ɗaya ya fito, kare wani ɓangare ɗaya cikin kudun ya fito ya ce ya zo ya tsaya domin ya yi fada na interesting Igbo. Kar wani kuma ya zo ya ce wai ya zo ya tsaya ne ya yi fada kan interest wani kabila daban kudu na. Yana son duka su ce interesting kudu ne. Domin me? In ka zo da wannan rarrabuwan nan, kun yi fada tsakaninku, ba ku achieve wani goal. Ka gane ko? To, amma in muka zo ta ɓangaren arewa, wannan siyasa waɗanda suke son Hausawa da kuma Fulani su samu wannan su rarraba tsakanin su nan, mafi yawancin mutanen nan sai kamar su kuma suna cikin waɗanda suke son su hada kai bakin waɗanda ke kudu nan. Ka gane?
Yes.
Shi yasa yanzu nan shi Nyesom Wike, ai shi yanzu mutumin Ibo ne, amma baka jin yana batu wani batun mutanen Ibo ko ya kira sunansu, yana batun mutanen kudu ne. Amma shi guda gudan kuma da ire-iren shi, in za su yi maganan arewa sai su rarraba, su ce Fulani, su ce Hausa, su rarraba kowa.
Yes, rarraba haka.
To shi yanzu nan yana buga wani siyasa ne da ire-iren shi, siyasa ne a rarraba mutanen arewan nan, a kuma hada kuma kuriyan da za su samu daga kudun nan, shi dai kara raba. Amma na arewan nan batun Fulani, batun Fulani. Shi yasa zai ka gan kaman yau wani na nan za a maka batun Fulani kana arewan nan. In aka yi maka batun Fulani, aka yi maka maganar Fulani Fulani, sai a zo a hada ku kuma da wani interesting da yake na kudu. Ka gane ko? Bi ma'ana arewan nan dai a divide sai a control. To wannan matsala ne, babban matsala ne siyasan da ake yin nan ke ga. In ka je kudu, akwai kabilu daban-daban wurin nan, al'adu na wurin nan, akwai wato Ibo, akwai ya suna mutanen Ijaw ko ya kuke kiran shi?
Eh, akwai Ibo, akwai Ijo ɓangaren South South, akwai Yoruba ɓangaren South West, akwai su Idoma, akwai su Igala duka.
To yanzu ga kagan wa'annan mutanen suna nan, amma in za ka ga ana siyasa suna zuwa ne da wani interest ne ɗaya ɗaya na kudu.
Exactly.
To in aka tafi da wannan abin ya fi samun karbuwa, yana da wuya kuma ka ignore. Shi yasa shi wannan Wike ya survive nan. Ka fahimta, yake wani ƙoƙari kaɗan cikin wannan abin da yake yi, domin bai mai da shi magana Ibo kawai ba. To in ya mai da shi magana Ibo kawai, an bari mishi kayan shi. Kudu nan akwai daban-daban, kowa ya kama nashi. Saka shi yasa ce yana son su hada ne. To in dai yana son su hada ne daga arewan nan, me ya kawo batun Hausa Fulani? To wani abu ne da yake siyasa ne. In aka yi haka nan, in aka rarraba su, to ka gan kaman wato ta kudu na su sun hada nasu, Dole ne su ci zaben nan. Shi yasa wannan ya kamata mutane arewa su tashi bacci, su process da kyau. In ba ka ba zai wa za waye gari an di divide the votes su nan a ci election nan. Kuma in mutumin kudu ya ci, ni ban da problem with it, amma dai ban so a buga irin wannan games nan a deceive mutane. Shi yasa wannan shine abin da yake na fahimce cikin wannan siyasan da Nyesom Wike yake buga. Wannan wani abu ne da yake mutane arewa in ba su yi tunani sun gane ba, ya musu too late. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kafin mu karkare da maganan shi PDP, wato faɗan cikin gida da PDP take fama da shi, sai mu shi Dino Melaye, wato mai magana da shi yawun presidential candidate, wato Atiku Abubakar, a satin ya fito ya ci ya yi magana inda yake cewa dukkan wannan rikici da G5 suke fama da shi na cikin gida, wato mutanen jihohinsu duka suna tare da Alhaji Atiku Abubakar. Kamar idan muka duba, wato jihohin South East guda biyu sun fito suna cikin wannan G5 din. To, za mu yi cewa kuma wannan bangare ne inda daga tarihin Nigeria 1999 PDP ne take cin wannan zone din, da kuma Rivers din ma ka duba jiha ne na PDP. To, Brother Fuad, za mu iya cewa wannan magana na Dino Melaye gaskiya ne, wato ko da gwamnonin ba sa tare da shi Alhaji Atiku Abubakar da kuma jam'iyyar, ko da ke suna jam'iyyar PDP, su dai presidential candidate din ne ba su tare da shi, wato mutanen su na jiha din da su goyi bayan shi Alhaji Atiku Abubakar ko kuma da su bi wato inda gwamnonin su suke? Ya kake ganin wannan al'amarin?
Kaga mutane Nigeria na yanzu, na yau, ba kamar mutane Nigeria na jiya ba ne. Abin da nike nufi nan shine mutane Nigeria na yau an waye sosai cikin shanin wannan siyasan ga, domin technology ya bari kana ka gane abin da ake cikin kafin ma wani baka labari, kana ka gane. Sa'an nan kuma waɗanda yake suna nan zamanin ga an shiga juna, mutumin arewa ya san kudu da kyau, mutumin kudu ya san arewa. Ba wanda zai zo zauna da kai ya gaya maka wani magana wani bangare da baka sani ba, ka gani? Shi sa wayan candidate na gwamnonin da suke nasu kokari, za su yi ƙoƙarin su, amma believe me, akwai Nigerians da daman da yake ba su aiki da irin wanga abin da suke yin ga, ba za su aiki da shi ba, ka gane? A wani abu ne da yake come election time za su decide ne wato wake da chance zai win, kuma wane ne kuma ya win zai zamo. In ka ce dukkan su ma mutanen banza ne, wa da ya fi gwama da wani, ka gane ko?
Yes.
Sai ka dubi wannan mai shi sai ka zabi. Baka ka ce dai dukkan su ba mutanen kirki ba ne. To ka ce dukkan su mutanen banza ne, kai na mutumin kirkin na, ka gane? Dole cikin su da an samu abin da ake wai less of
Dole akwai gwamma gwamma. Yes, akwai gwamma gwamma.
To wannan na ka zaɓe mu shi, to shi za su base mutanen Najeriya a gani na binciken da na yi kan shi za su base. In dai kai kana gan kamar wanda kake ƙauna ba shi cikin election na, to waye kusa da machine na? To ka gani, wannan machine zaka jefa ma. In dai misali kana son kaman Peter Obi ne kake so, example, Peter Obi kuma yana struggle, bai look kamar shi zai je ci election da, to waye kusa da fahimtar Peter? To wannan nan mai shi zai je ya jefa kuriya ba mishi. In kana son Tinubu, shi zamana yana struggle, kana gan kuma kaman kila zaka waste balloting ka bai ci, to waye kusa da fahimtar shi? Sai ka switch wannan wurin na. To haka ake jefa kuriya. Ba dole bane sai ka samu abin da kake so ba. Dole cikin, domin yanzu nan in dai candidate guda guda mu doke ki hudu, sai zamana wanda kake so nan ba zai ci ba. To wanda kuma kake ki sosai, in shi kuma yana kamar ya ci, dole ne ka je ka taimake wani daban, ka hana wanda kake kin sosai nan, ka gane?
Yes.
Dole ne baka ka ce ka zauna gida. In ka ce ka zauna gida kawai, ka gan ka wanda baka so ya ci ne shi zai zo ci, kuma garin ya yi maka zafi, domin maybe policies da zai kawo nan is not good for you. Shi yasa nan ya kamata ka make choice. Shi yasa mutanen Najeriya sun fahimci wannan abin nan kuma sun make choice. Shi yasa wannan gwamnoni abin da suke yin ana kiran shi wato wani abu ne da zan ce suna ba mutane tsoro ne, amma ya kai wani lokacin da abin bai work. Shine me? Shine mu doke shi example, in ka duba ya ke kiran shi, Let's say in ka duba tamun da za yi kamar maybe 3 weeks ago ko wani wata ɗaya a je for the election. Wani lokaci na sun yi desperate, sun yi desperate politically. To in suka yi desperate lokacin nan, ya kamata su make choice. Abinda suke yi nan bai tasiri, shi yasa ya kamata su zabi wani bangare daya. Ka gani, amma yanzu ganin suna da time su ta ba candidate nan tsoro, su ta ba su tsoro, su ta ba su tsoro. Ka gani, amma ya kan lokaci na nan ba ka ba da wani tsoro, domin abin da kake son ka yin na a lokaci ya kai.
It's too late.
It's too late. Shi yasa Atiku Abubakar yana deal da wannan mutanen na yanzu, amma ya kai wani lokacin da abin nan bai make sense kuma bai musu wani amfani. To wannan lokacin nan ne za su zo kila su ce sun yi aiki da shi, amma would it be too late? Who knows? Shine abin da yake zan faɗi.
To, Broda Fuad, idan muka tafi jam'iyyar APC mai mulki kuma, a wannan Talata din ne inda shi dan takarar jam'iyyar, wato dan takarar Bola Ahmad Tinubu, da shi da shugaban kasa mai ci, wato Baba Buhari, da sauran gwamnoni suka sauka jihar Plateau, inda suka bude wato takara ɗinsu, inda a ciki suka yi kirarin cewa shi dan takarar zai ci gaba da wato aiki da ita jam'iyyar APC ta ɗauko na kusan shekara 8 na Baba Buhari. To, Broda Fuad, mutane da yawa sun yi ta cece kuce, domin akwai 'yan adawa wanda suka yi ta magana, akwai kuma 'yan jaridu da suka yi ta magana, inda suke ganin cewa da shi Baba Buhari ya nuna cewa ba zai nuna goyon bayansa ma iya jam'iyyarsa ba, zai sa ido ne ya kalla kawai, sai gashi kuma tare da shi aka taho jihar Filato domin buɗe wannan takara ɗin. Menene, Broda Fuad, zaka ce game da wannan al'amari ɗin?
Eh, na ta wannan maganan kuma in processing shi da kyau. Go ahead, repeat.
To, Broda Fuad, a wannan Talata din ne dai shi dan takarar jam'iyyar APC, wato shi Bola Ahmad Tinubu, ya sauka jihar Plateau tare da shugaban kasa mai ci, wato President Muhammadu Buhari, inda suka zo suka kaddamar da wato takarar shi Bola Ahmad Tinubu kenan, inda kuma shi Bola Ahmad Tinubu ya ce zai ci gaba da aiki da shi Baba Buhari ya yi na kusan shekara 8 a wannan ƙasa ta Najeriya, inda mutane da yawa da 'yan jaridu suke ta cece kuce a game da shi Abu Buhari ya nuna cewa ba zai yawon kamfen ba ma jam'iyya nasa na APC, sai gashi kuma ya rako shi dan takara din Bola Ahmad Tinubu sun sauka a jihar Plateau kuma sun kaddamar da wannan kamfen din. Menene za ka ce a game da wannan zuwa nasu jihar Plateau tare? Dai wani tasiri ko kuma ba zai tasiri?
Shi Tinubu Da Baba Buhari, kaga bai da choice, bai da choice.
Babu Buhari.
Wannan zuwan su wurin su biyu na ya kaga wanda da ya fi so a ce ba Baba Buhari tare da shi.
Ok, to me dalili?
Domin kaga yanzu ga recording Baba Buhari na, candidate nan duka da suke run a wannan election banda shi Tinubu suna fight against wannan policies shi da kuma abin da ya yi, most of abin da yake ya yi kan shi suke fight against. Da Kwankwaso da Atiku da Peter Obi duka suna against wannan policies na, domin in ka ce kai baka da matsala da wannan policies na Baba Buhari na, to me ya kawo ka run against wato Tinubu? Domin Tinubu yana run kan ticket su Baba Buhari ne. Shi yasa nan shi Tinubu yana da pressure. Recording Buhari shi zai answer, shi za blame. Kamar kungiyan ka su suka yi mulkin na 8 years, abin da yake ya faru nan ya samu wani bakin jini da yake ya kamata ya accept, don ba independent ba ne. Shi yasa ya fi so da Baba Buhari kar ya zo da shi wuri wannan campaign nan, amma bai da choice. Baba Buhari nan komin ya kai a Nigeria yana da wani farin jinin nan har yau har gobe wani ya saura. To wannan shi Tinubu kuma, wato daga arewa, farin jinin shi bai da yawa, ka fahimta, bai da yawa. Shi yasa shi wannan Baba Buhari yana yawo da shi ba arewa ba, Nigeria duka yana yawo da shi, kaɗan da suka saron nan ya mishi amfani, amma wasu kuma ya turn su off. Wasu mutanen ya turn su off don sun ce kaman, ok, shi wannan Tinubu ga gashi nan karara yana Yana ya ce wannan takara ne ya ci gaba da aikin Buhari nan, ka gane? To, wannan fahimtar nan da ganin su da za a yi nan, shi zai kara ƙarfafa wannan wato abin da suke son su yi nan, shi zai ƙarfafa abin nan. Ka gani, shi yasa at the end of the day ya zama mishi good and bad, ya zama mishi good and bad, ya help shi amma ya cause shi more damage na da yawa. Observation na kenan, domin mutane da dama sun gaji da the last 8 years, sun gaji da shi, fatigue. Shi ka kuma kana gwadawa kaman zaka row. Ya tuna min da wani example cikin ƙasar mu United States of America, lokacin da shugaban kasa na America Barack Obama ya sauka, da Hillary ta zo za ta zo ta run for election, me Trump ya yi da Republican? Sai suka fara masa, suka ce kaman za ta ci gaba da aikin Obama ne. Ta zo ta ci gaba, ce sa in kuka jefa mata kuriyan nan, kun jefa ma Obama for wato third fourth third term kenan.
Yeah, third term, exactly.
Ka gani, to wannan nan shetan mutane da dama off, suka ci mun gaji da wannan shekaru 8 da ya wuce nan, muna neman sakiya. She suka guje Obama. Kaɗan da suka sauran nan basin, she suka sauran with Hillary. She sa wannan kaɗan da suka gudun kuma nan independence su ya tape abin da ya ba Trump ya win wannan election na. Shi Tinubu ya face the same wato situation daga Nigeria. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, akwai kuma wani maganan da shi dan takarar jam'iyyar APC din yayi, wato Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce ba zai wato gana da 'yan jaridu da kuma mutane su masa tambayoyi ba, wato kamar presidential debate da sauran 'yan takarkaru da kuma wato 'yan jaridu, inda wasu mutane, Brother Fuad, suke ganin cewa kamar baya da abin cewa ne wa mutanen Najeriya, ko kuma ita jam'iyyar su bata da abin da za ta cewa mutane, tunda ana ganin wasu 'yan takarkaru din suna yi kuma sun amince da su yi wa'annan debate din, inda shi ta baki mai magana da yawun shi, wato Festus Keyamo, ya ce saboda wato kamfen ne da ya zafi, ba za su samu wannan dama, dan takarar su ba zai samu dama ba. To, Brother Fuad, me ka fahimta a kin amincewa da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi na yayi irin wa'annan debate din, wato tattaunawa ko muhawara da sauran 'yan takarkaru din? Ana ganin ko raɗe-raɗin da ake yi na cewa bayi da isasshen lafiya din ne, ko kuma me ka fahimta dai da wannan al'amari?
Brother Ibrahim, kaga ire-ire wannan ababen nan, na farko ba dole ba ne kan dan takara ba, ba dole ba ne. Shi ka fito ka zo ka engage wani debate ko wani wato town hall gathering, wani zama dai question and answer wato session, ba dole ba ne, amma yana da muhimmanci ƙwarai, domin da dama mutane da suke da tambayoyi da wani abu ke cikin tunaninsu da suke neman answers, irin wannan zaman na suke su samu ga candidate nan direct, su tambaye ka question, ka answer, ka nuna musu kuma kaman ka relate da su, kai kuma irin su ne. Akwai wani wato advantage ka gamu da mutane haka nan. Mutane kuma suna samu su auna ka lokacin ga kanan ga sunan, ba lokacin da aka aje kan wani babban stage kana ta nuna musu hannu, kana ta hakan gaba, ba wani lokaci ba ne. Shi yasa wani opportunity ne da yake ya yi help shi Tinubun nan. Amma kaga zuwa wannan wuraren kuma, wannan debate da town hall da sauransu nan, shi wani da wani fa ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ƙaramin aiki ba ne, domin wannan lokacin nan za ya tambaye ka wani tambaya ma kila baka shirya ba, za yi maka.
Wani direct question.
Direct question. Za ya ce wani na tambaya, ce to kai tashi, menene tambayanka? Shi candidate da ya zo wurin ne ya zo zauna wannan town hall ko wannan debate, ba gaya mishi abin da za a tambaye shi ba. To wannan kai wasa in baka shirya ba, wannan wurin ka ka kifar da campaign ka duka gaba ɗaya, ka bata komai da komai.
Duka wurin, exactly.
Duka ka bata shi wurin nan. Shi yasa zuwa wurin nan ya kamata ka ba kanka shawara, shin ka prepare ka tafi? Na farko, banda wannan sha'anin tambayoyin nan, akwai sha'anin kuma da yake kana da wannan stamina, wato ƙarfi ka tsaya wurin nan for wani 1-2 hours kan kafanka, kana wannan maganganu, kana wannan answer wannan questions duka, ya kamata ka explain. Ka gane, Ka tambaye kanka wannan question na, ka samu answers to those questions, sa'annan ka agree to wannan abin na. Zan baka wani example ɗaya kuma.
Okay, go ahead.
Cikin ƙasar mu United States of America, mun yi zaɓe November wato 8 da ya wuce ga. Mun je mun jefa kuriya, mun zaɓe governors da senators da kuma members of the House of Representatives. Akwai wani jiha, jihar da kiran shi Pennsylvania. Wannan jihar nan, mutane guda biyun da suke run for Senate, akwai ɗaya ana kiran shi Dr. Oz, wani TV doctor ne da yake yana personality ne kan TV. Sannan kuma akwai John Fetterman, Mehmet Oz da kuma John Fetterman. Shi Dr. Oz ne shi ne candidate na Republicans. Shi wancan kuma John Fetterman shi ne candidate na Democrat. To ana cikin campaign, ana cikin campaign, sai shi John Fetterman ya samu jarabtan ciwo, stroke ya kama shi. Ka gane? Da stroke ya kama shi, sai ya soma jinya, amma ya saura cikin election na. Wasu sun ce janye a dibiya wani daban, ya ce la, shi zai saya. To shi wancan candidate na Republican na, shi fa ya doki advantage, ya fara cewa kamar wannan ga stroke ya kama shi, maganan kirki bai yi, ya kamata ya janye a samu lafiyayye wanda zai yi aikin nan. Shi ma da abin nan kamar wani bai da ƙarfin da zai yi aikin ga, aiki ne mai wuya.
Zai riƙe kujera.
Zai riƙe, bai da wannan ƙarfin nan. Shi health state shi ya zama part of the campaign. To shi wancan kuma shi ya ignore, bai tanka shi wannan mutumin nan, bai tanka shi yana wannan magana. To shi wannan mutumin Republican shi ya ce to in ya isa ya zo su gamu debate. Ka gane?
Okay.
Shi John Fetterman kuma shi ta kiyawa, domin lokacin nan maganan shi ya fara sanyi, ƙarfin shi ya ƙare kaɗan, ya ragu domin wannan ciwon nan. Ka gane? To wannan kuma shi ya masa su gamu wuri ɗaya a gan shi, gani gashi na a auna, domin me? A gan a yi wannan lissafin nan ido da ido. To shi wangan kuma ya san kamar no, wangan ga zaka gamu da mutane ido da ido ne, kila ya affect shi ba a shaka ce kar ya tafi. To da aka ce kar ya tafi wannan wato debating na, sai ya fara zama mishi matsala. Da yawan mutane aka ba su interview, sai su ce kamar gaskiya suna shakka lafiyar shi, shin ya yi aikin nan? Mutane da dama, ƙungiyar Democrat da kanshi suka fara shakka. To da yawa sai suka fara support shi wancan candidate Republican nan. Kagan abin da yake. To shi wanda stroke ya kama shi, shi yan kamar wai in ya ci gaba in bai fito debate na ya zama matsala, sai ya fito dole. Ranar da za a yi wannan debating da ake yi, manyan-manyan Democrat duka ransu ya bata. Me yasa ya zo? Domin ya zo yana nuna alama ne, kana jin Dr. Oz nan da shi, kana gan bambanci, kamar wanganga cikakken lafiyayye ne, yana da ƙarfi, wanganga kuma ka san yana jinya. Ba maganin shi, yanda yake aje maganin shi bai connect, abin ba daidai ba ne. To da aka kare wannan debating nan, da aka ja ka poll mutane, shi ya zamana da yawa sun fara fita bayan mai ciwon nan. Suna gan kamar no, suna son shi, amma ƙarfin shi da wannan aikin ba su tare. Shi suka fara jefa support suna ba wancan Republican candidate da. Ta wannan lokacin sauran kaɗan a ja ya jefa wannan kuriya ne, shaka turo tsohon shugaban kasa Barack Obama da sauransu, maza maza suka je Pennsylvania nan, maza maza suka je suka take over campaign.
Su zo su yi gyara.
Su je su gyara, suna gama mutane kamar kun ga wanganga gaskiya ranar debate nan bai yi ƙoƙari yadda ake so ba, amma ya yi aiki, kuma ya yi aikin nan. Sa'an nan kuma shi kamar yadda Obama ya faɗi, Obama ya ce wai wancan candidate nan da ya zo yana takama kamar ya yi ƙoƙari wannan debate nan, wai ya mayaudare ne, ya yaudare mutane, domin da yana kan TV akwai magunguna da dama da ya zo tallan su, magungunan karya ne. To.
To shi yasa ba zai yi su je su ce wai mutumin kirkin da ya samu jarabta na ciwo, a ce wai ba ba shi kujeran, a je a support wanda yake an san shi mai yaudara ne, wai domin yana da ƙarfin jiki, na da lafiya. La, kaku yadda. To wannan abin shi ya boost wancan candidate nan da aka zo aka yi wannan election nan, ya win a kujeran nan da ya shock mutane. To wannan winning da ya yi na shi wannan mutumin nan shi ne da key win da ya ba yan Democrat na US Senate, shi mai ciwon nan.
Amma sun ci, sun samu kujera.
shi Sun samu kujeran nan domin the last 8 years duka kujeran ba shanun Democrat, shi ne wanda ya zo ci musu wannan kujeran. Amma ka gan yadda shanin zuwan shi debate nan ya so ka mishi matsala. Shi yasa in aka kira ka wani debate ko wani town hall, kaka tashi kawai ka te ka ba kanka shawara.
Ya kawo problem.
I don't know, maybe yana cikin shawaran da shi Tinubu ya ba kanshi, yana gan kamar no, maybe he's not prepared for wannan abin nan. I don't know, maybe it could be a reason. Na baka da quick example. Now go ahead.
To, mun gode, Brother Fuad. Saboda ƙarancin lokaci, bari mu karkare da shi dan takarar wato NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya halarci jihar Gombe, inda dubban mutane daga jam'iyyar PDP da kuma APC mai mulki a ƙasa da kuma ita jihar Gombe suka fito suka tarbe shi. Inda kuma a satin nan ne still ya yi wannan town hall meeting da 'yan jaridu da kuma 'yan Najeriya. A ciki an masa tambayoyi da yawa, direct question, kamar yadda yanzu Brother Fuad ka faɗa, inda har shugaban traders na Nigeria, wato Mr. Steven, ya masa tambaya a game da shin yawan wato aro kuɗi da ake yi menene, in shi ya samu mulkin ƙasar nan ya zai ci gaba da ciwo bashi ne ko kuma, yayin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ce in dai har za a ciwo bashi, a yi aikin da za a iya mai da kuɗin, kamar gina kamfanoni ko kuma hanyoyin da za a iya, wato wannan kuɗin da aka ciwo ya zama shi abin da aka yin zai iya biyan wato bashin ko da a shekara nawa ne, to babu laifi, don ya ce ya yi a jihar Kano. To Brother Fuad, yaya kake ganin irin wato ƙarfi na shi Injiniya Rabiu Kwankwaso na wato yawan jama'a da suke yawan zuwa wannan fati nashi, da kuma wato ƙarfin iya amsa tambayoyi da yake daga wurin 'yan jaridu da kuma ɗaiɗaikun mutane da confidence? Menene kake ganin yake da shi idan an masa tambaya yake nuna cewa yayi a jihar Kano, yayi a jihar Kano lokacin da yake gwamna? Shin da gaske ne yayi wannan abin da ke faɗan, ko kuma jihar siyasa ne kawai?
Brother Ibrahim da wayanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Very good question ka yi. Kaga shi wannan candidate na NNPP mai suna wato Governor Rabiu Musa Kwankwaso, former governor na jihar da Kano da kuma former senator. An kaji ya hold wani town hall, idan na ce kaman last week and a half ya hold wannan town hall na. To na samu an forward muna abin da yake ya faɗa, na yi wani quick wato browsing wannan speech da yake ya ba, ko mu ce question and answer session da ya hold wannan town hall na. Duk lokacin da zaka ji yayi magana, she ce kamar yanda ya yi a jihar Kano. In yayi magana duka, ce gwada lokacin da ya yi, kuma ya baka date da ya yi. To wannan yana gwada maka mutum ne da yake yana run wannan election ga based on recording shi da yake nan a proven kan shi yake ma. Ba wai yana run kaman yana baka wani magana kaman maybe wani abu da yana cook up ba ne, yana da record ne. Ni ina jin magana, in ka ce kana da record duka, ina zuwa in duba magana na haka nan ne ko ba haka nan ba ne, ko a mu buɗe kunnuwanmu mu ji wani ya zo karyata ko wani bai zo karyata. Town hall nan ya fada maganar recordin shi duka, shi Rabiu Musa Kwankwaso, aikin da yi daga Kano duka ya nuna, ya kuma nuna kuma matsalolin da ƙasar Najeriya take fuskanta, ya kuma nuna wasu magungunan da yake yana tare da shi da yake zai zo ya magance wannan matsalolin nan. Wannan alama ne na candidate ne da yake yana da wannan abin nan da ake kiran shi executive experience da shi yake display na. Domin in ba ka taba drive wannan basin nan ba, ba ka samu irin wannan experience nan, balantana ka zo ka yi magana kan recording ka, ba ka samu. Yasa shi wannan Kwankwaso ya yi daɗin kai kamar da ya yi governor daga Kano, mutanen Kanawa da kansu yau in ka je the vast majority suna gaya maka kaman lokacin da yake governor wai Kano is wato untouchable, development iri-iri, advancement wai ya kawo. To ka gan da ya yi wannan magana daga town hall nan, har yau har gobin ga ban ji wani ya zo ya karyata shi cikin Kano ko wajen Kano ba. Wannan na gwada maka maganin da ya faɗi nan gaskiya ne. Na farko kenan. Na biyu, ya yi wani magana, Dr. Kwankwaso. Maganan da ya yi cikinsu, ya ce wai wurin shanin education akwai babban matsala cikin ƙasar Najeriya. She ya ce wai cikin matsalolin da ke sa yayan talakawa ba su samun karatun da ya kamata, wai akwai wani system ne da yake bai favor su. Shine me? Shine in yaro ka kare wani, wato mu ce secondary school daga Nigeria, Africa, Ghana, Nigeria, sauran suna da wani American way WAEC ko wani.
Yes, WAEC, West African Examination Council.
Good.
Yes, WAEC.
Shi ya ce kaman wa abin da ke ci mishi rai, talaka da ke samun matsalan biyan kuɗin wannan kuɗin makarantar shi, wai bayan ya yi ƙoƙari an yi dabara an karatar da shi ya gama wannan abin, sai a zo a kama shi wani babban matsala kuma shine me? A ce in bai biya wani babban kuɗi ba, ba zai ba shi dama je doki wannan examination nan ba.
Exactly, haka ne.
Wai ba za ba shi da daga nan wannan talaka, mata talakan da ta sadda lemu baki hanya cikin zafi ta biya kuɗi makarantar nan, yau yanzu an kawo wani babban kuɗi, wai wannan wahala duka in ba ki zo kin biya wanda ya fi shi ma girma ba, dan ki nan ba zai doki wannan exam ba. Daga nan yaro na ya zama wani abu daban, an kasa biya. Ka gane? An kasa biya.
Exactly. Drop out. Yeah.
Drop out kenan. Shi yasa ya ce wai wannan wurin da yana cikin abin da yake zai tackle da sauri, ya make sure kaman ba wani yaron da za a masa mishi sai ya biya wannan kuɗi sannan ya je take wannan examination ba. Government ya kamata ya sponsor, ya help wannan yaran nan kamar yadda yi daga Kano, wai zai zo yi daga Nigeria. Wannan ka gani, it's a direct apple for apple comparison da ya bayar, abin da ya yi daga Kano kan recordin shi da kuma abin da yake so yi daga Nigeria. Na biyu kuma, ya wani magana game da security, tsaro cikin Nigeria. Ya bari ya emphasize kan wani magana da ke da very important. Ya ce wai ya increase wato security forces na ya kawo su up to 1 million personnel, 1 million. Abin sai farkon da ya faɗi wannan abin, ina gan kaman kai, menene hikiman wannan maganan ga? Domin ka gani ban samu hankuri na ji abin da zai biyo ba. Shi yasa ina ga kaman me yasa zai focus wurin nan, amma shi ya zo ce kaman one of the biggest problems tsakanin cikin Nigeria shine security. In lokacin da yake an samu matsala wani unguwa, one of the challenges shine ba enough personnel da za su je su contain abubuwa. Ka gan za a sake maka example, ka gan an ce maka mutane kaman 3000 suna wani wuri, sha sake maka dan sanda, yan sanda guda uku, wasu je su yi aikin nan, za su yi?
Ina impossible.
Ba su yi. A sake maka sojoji uku wasu je Ba za su yi ba.
Ba zai yi ba.
Shi yasa wai in In order a contain wannan wato abin da ke kawo wannan fitintunu cikin ƙasar Najeriya da ya kamata a samu well trained personnel, kuma nambobin su ya zama yana da adequate enough to tackle wannan problems nan at once.
Ba zai yi ba.
Ka gane? Ba wai ka je ka buga mutane banzan nan ganga su bi daji su bullo maka nan ba, shi ba ka wuni wannan fadan nan. Ya kamata duk ramukan duka ka lillike ramin duka, sannan ka tura ayakin nan, sannan ka tura ayakin nan. To wannan a data mun nan, you are ready to go. Shi yasa wannan ɓangaren nan, I'm very impressed kan wannan wato maganan da yake yayi game da wannan shanin security na, which again goes to prove kaman wato he's ready kuma yana da wannan experience na. Shi yasa Brother Ibrahim, wannan abubuwan da na ji cikin Town hall na cikin kaɗan kenan. Wannan kuma na kamar both two of those policies na zai help Nigeria greatly. Sauran candidates na kuma suma suna da nasu blueprint, amma ya yi ƙoƙari wanda ya je town hall da shi Musa Kwankwaso, former governor, His Excellency, ya yi, ya network wannan maganin town hall na, shi yasa ya shiga ko ina ya wasu. Shi yasa kamar nashi nan yana gain more traction. Brother Ibrahim, go ahead.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, ya ƙarfafa maganan ilimi ilimi ɗin nan, domin ya yi magana kamar yadda ka faɗa zai ba da ilimi kyauta wa masu rubuta wannan WAEC ɗin nan, West African Examination Council, kuma ya magana cin hanci da rashawa. To, Brother Fuad, idan ka duba, wato akwai kuma shi ɗan takarar Labour Party, Peter Obi, shi ma inda yana ta
Kafin mu kai wurin nan. Kafin mu kai wurin nan, Brother Ibrahim, kaga former governor Kwankwaso, wato da aka fara wannan election, ko mu ce racing ga da yawa mutane sun view shi kamar bai da chance, kuma sun view shi kuma kamar bai convince enough people kan abin da yake so yi. Amma ka duba strategically, yana handle wannan wato campaign shi nan da wani tsari ne da yake akwai decency ciki, wato girmamawa na cikin, ba wani harsh language ciki, ba kuma wani maganan da yake na zafi-zafi. Ta wannan abin nan Kamar yana samun karbuwa wurin mutane, yana samun karbuwa.
Babu.
Sannan kuma sai stay the course, yana emphasize kan abin da ya yi as a governor.
Yes, a jihar Kano.
Abin da ya yi. To, amma abin da ya kara ya da wannan abin da ya yi as a governor shine mutanen da ke cikin wannan kungiyan shi, Kwankwasiyan nan. Brother Ibrahim, ya yi wani abu ne da yake yana da very different. Kamar misali, zan baka example. Kaga Alhaji Atiku Abubakar, Tinubu da Peter Obi, wonderful gentlemen, very competent, dukansu suna da wato enough skills to run their affairs, no disrespect to any of them. Amma in ka cire Kwankwaso ka je gefe, su ukun nan, 99% of the time in za ka ji irin ababen da suka yi lokacin da suke wani position of power, mun cire Atiku Abubakar cikin domin bai taba samu executive command ba, ya ci gwamna, bai taba run affairs ba. Amma da Tinubu da kuma Peter Obi, su sun taba zama governors. To, in ka duba lokacin da yake za ka ji ana maka magana abin da suka taba yi, shi candidate zai faɗi da koko a'a wani mutanen da yake suna cikin campaign shi da suke mishi aiki, shi za su je su yi tallan maganan nan.
Governors.
Amma na Rabiu Musa Kwankwaso na grassroots, yan mutanen da ke kasan da shi bai san su ba, ba su san shi ba, shi kaman sun samu lokaci sun fahimce wannan abin da ya yi as governor, suna yawo da shi a wannan campaign shiga. Wato ya gwada maka kaman mutanen kasan nan su suke run wannan campaign na those powerful men wato in the system. Wannan kuma yana attract mutane. Shi na abin da yake ina son kara kuma na observe. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, na mun gode da wannan observation din. Sai idan muka tafi wato Labour Party, shi Peter Obi ya kai ziyara wato jihar Rivers a satin da ya gabata wajen Nyesom Wike, inda ya buɗe wani aiki. To, Brother Fuad, abun ya zo mutane da wani irin abun al'ajabi, inda za a iya cewa Peter Obi yana jam'iyyar Labour Party, duk da dai tsohon wato dan jam'iyyar PDP ne, wato ya bari ya koma Labour Party. To, shi kuma Nyesom Wike gwamna ne daga jihar Rivers, inda ya gayyace shi domin ya kaddamar da ya commissioning din wani aiki zai yi a ita jihar Rivers din. To, Brother Fuad, menene ya zaka iya cewa game da wannan? Domin mutane suna ganin sabon al'amari ne, inda yawanci idan mutum gwamna ya yi aiki zai kira wato shugaban kasa ne ko kuma wanda suke the same party ya zo ya kaddamar da wannan aikin, sai gashi Ya kira wani, inda mutane suke raɗe raɗin cewa ko shi Peter Obi dai koma PDP ne, ko kuma shi wato Nyesom Wike dai koma Labour Party. Me ka fahimta da wannan al'amari?
A kafin magana, Brother Ibrahim, wannan mutumin nan Peter Obi nan, wato great mind ne, brilliant gentleman. Ina ce maka brilliant, wato I mean mutum ne da yake kwakwalon shi na da sharp. Ya fahimci abin da ya kiran shi governance, ya fahimci sosai. Kuma mutum ne da yake yana da kishin ƙasar Nigeria. On top kuma ya fahimci governance, yana kuma jikin shi na girgiza ya play a role, ya serve ƙasar shi Nigeria. Duka kana gan cikin Ka pay close attention to Peter Obi, ka gan kaman he's a wise man, he's a very intelligent man, capable man.
Nigeria.
Amma ya bayyana wani zamanin da wa'annan katattun ƙungiyoyin nan sun ade population Nigeria da yawa, abincin da ya sauran kaɗan ne. Kaɗan ya saura. Shi yasa cikin system da ake cikin Nigeria nan, da wuya ne ka fito outside wannan giant political party nan ka zo ka ci wannan kuriyan nan. Abu ne da yake almost impossible.
It's not possible.
To shi ne abin da ke fitina shi Peter Obi. In ba haka ba, wannan Peter Obi inda kamar yana kan wani kungiyan da yake yana cikin waɗanda yake suka ade wannan crowd nan da kuma electorate nan, da wara kan ga ina ce maka yana cikin leading contenders nan to win the presidency. Amma dukan nan ba shi cikin wannan abin nan, yana run wani abu ne da yake different outside wannan abin da yake an saba da shi. Sannan kuma resources da ke hannun shi bai yayi wannan aikin nan from now till wannan lokacin nan February da za a zo a yi wannan zaɓen nan, ya cause wani babban upset, ya defeat wanga three major wato candidates nan. Shi Rabiu Musa Kwankwaso, former governor, wani abu ne da yake ya fuskanta wannan abin nan farko, amma saboda grassroots supporting ne sai ya overcome wannan difficulties nan. Abin da ya sa yake cikin wannan contention, shi kuma ya win wannan election kenan. Amma shi wancan abin nan bai play the same way yanda ya play ma Kwankwaso ba. Shi ne abin da na fahimci. Ka gani, yana da support, amma dai bai da enough time ya build irin wannan abin da ake cikin ka. Shi yasa wani lokaci na nan siyasa wurin shan shayi daban, amma nan Cable FM muna faɗin gaskiya ne, mu baka abin nan gashi nan fact gabanka. Maybe baka jin daɗi, amma in the future maybe ya dawo koko an same shi wani ƙungiyar da yake suna da enough network da kuma facilities da yake zai help shi ya capture presidency na one day. Amma wannan election ga da yake cikin gaya mishi wuya. Na farko kenan alaka tsakanin Na'am, to go ahead, sannan shigo da sauran points nan.
Brother Fuad.
Go ahead.
Ok, to Brother Fuad, ana ganin kamar shi Nyesom Wike shine shugaban wannan gwamnoni guda biyar na G5, kuma ana ganin gayyatan Peter Obi kamar wato za su iya goya masa baya ne, ana ganin zai iya kai labari kenan. Duk da dai ka faɗi wasu abubuwa na zaɓen da yake kasancewa a Najeriya, ko da gwamnoni biyar ɗin nan ba sun goya masa baya, ba zai samu adadin abin da INEC ta ke so ba, amma dai zai daɗa samun ƙarfi. To Brother Fuad, kana ganin za su iya tafiya da shi Labour Party ɗin wannan gwamnoni ɗin, ko kuma shi Nyesom Wike ne kawai zai iya tafiya da shi, ko kuma a kawai dai ya gayyace shi ne ma dai kawai domin ya kwamishinan aikin, amma ba wai za su yi tafiya tare ba ne a takarar shugaban ƙasa?
A kagan Brother Ibrahim, nan ba shi Peter Obi shawara, abin da zan faɗi mishi inda zan ba shi shawara ne shine mi ya guje waɗanda suke buga tribal politics, politics na kabila, politics na addini. Ya guje wannan mutanen nan, domin cin zaɓe cikin Najeriya kana bukatan kabilun duka da kuma addinan nan duka kana buƙata. Duk lokacin da wani ya yaudare ka, in ya mai da kai Wani wato huskan wani movement da yake na kabila ne ko wani addini da ya ne, to ka fi da shi cikin lissafin ka, kamar ka zo ka ci kuriya wata rana, ka ci zaɓe, ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ka fi da shi ciki. To wannan Peter Obi yana da wannan chance na one day it could happen. Yana da bright future. Shi in kana magana yanzu ga governors da suke cikin Najeriya da yake suna da bright, sannan kuma kaya ka ce kamar wangan ga iya maintain kanshi, ya zama wani material ne da Najeriya za ta yi proud da shi. To kagan shi wannan mutumin ga yana ciki. To amma shi wannan Wike nan wani tsohon wato mu ce doki ne da yake ta gaji, ka gane, ta kusa fadiwa, ta kusa fadiwa. Ka gane ko? Mu ce wani tsohon wato jirgin ruwa ne, sauran ka za ta lume, sai ka ja ka ja ka doko.
Ko kuma Kuturin shaho, ko kuma kuturin shaho wanda baya da fika ba zai iya hede duka ba zai iya ɗauka ba.
To Ka gani, sai aka ja ka doko kai da yake kana da young kuma kana da wannan bright future. Bari in ga maka wani magana. Mun je muna magana da mutane daga arewa game da shi wannan Peter Obi. Duk lokacin da zaka ga kaman wasu sun ce ba za su zaɓe shi ba, wannan mutanen guda guda ba su da wani abin mummuna da za su faɗi su kuma su ci mishi mutunci, ba su yi, ba su yi.
Babu, babu.
To ka gani, wannan na gwada maka kaman sun saba da wasu candidate da wasu huska ne, ka gane ku, sun saba da wani ƙungiyoyin siyasa ne. Shin nan kuma wani abu ne da yake ya fito wani ɓangare ne da yake ba saba da shi ba, yana fuskantar wannan matsalar, amma ba wai shi individual na ne matsala ba. To iya zamana kamar wani zamani ya zo, to kagan yawan ga ya run bai ci ba, in ya ko wani rana sun gane shi. To inda ya keep kanshi clean, bai ji ya shiga cikin abin da ake yi na wani fada wato siyasan kabila ko na wani addini ba, to ya help shi along the way. One day ya yi win election, ko wannan election gama ya yi come from behind ya surprise mutane, ko da bai ci ba, ya register enough vote wanda zai sa ya samu more respect next time ya ce zai run for president, an doke shi more serious. Amma shi Wike nan, inda ni ne shi wannan Obi, zan yi keep distance tsakanin ni da shi domin in guje wannan abin kara mishi wani duba kaman yana cikin wannan abin da Wike ke yi, ya damage shi politically, Brother Ibrahim.
To gaskiya ne ga Brother Fuad, wannan shawari da ka bayar, insha Allah da fatan kuma suna jinka. To sai Brother Fuad, kafin mu karkare, wato idan muka koma ɓangaren shi Alhaji Atiku Abubakar, wani shawari dai duk da ka ba da shawarwari, wani shawari zaka ba shi a wannan takara da yake fuskanta? Menene zaka ba shi shawari?
Alhaji Atiku Abubakar, nationally cikin Najeriya, mutanen da za su jefa kuriya sun san shi ya fi sauran candidate nan duka. Wannan nan babban advantage ne, name recognition. Babban advantage ne. Domin cikin ƙasar mu ga America, in kai candidate ne, sai ka decide kamar za ka run for president ko wani office da national office, abin da kake yin farko ne kana zuwa ka yi bincike mutane nawa suka san ka. Kana zuwa ka yi bincike, in ya kasance abin bai zo mutane da yau ba san ka ba, to kana janye wani ka ce kaman baya ka je ka yi bincike, ka decide, ka ba kanka shawara kaman ba za ka saya takara, ka janye. Da yawa sun sha yi daga America, sun sha yi. Amma in bai shi ya janye, to yanzu kafin a ce next 4 years da zo na zai soma wani aiki ne wanda zai magance wannan matsalan nan na mutane ba san sunan shi nan ba. Shi ya aiki kan shi, shi yasa shi ya sake fitowa. An sha samu ire wannan mutane nan, aiki ne mai wuya. To Alhaji Atiku Abubakar ya serve as a vice president, ya samu wannan mutane sun san shi nationally, sannan kuma ya zo serve, ya zo kuma ya represent PDP as the flag bearer, ka gane ko, na wato PDP wannan 2020, no, I think that was 2019.
2015.
2019, right?
2019.
Yes, 19.
2015.
2019.
2015 Goodluck Jonathan ne da Buhari, ko ba haka ba?
Yes.
Shi wanga ya zo 2019.
Exactly.
To ka gani, yana wannan election da ya serve na millions of mutane sun compare shi da Baba Buhari, sun san shi, sun san shi. Shi yasa haka kuma yanzu in ka zo ka je Tinubu kan tiketin ko wani daban ko a Rabiu Kwankwaso, sun ba shi wuta, amma ka ce wa ka sani, kaga an fi sani shi. Amma an fi sanin kan nan ya turn into a vote ko dai ya wani lokaci na nan yawan sanin ka shi zai zama matsala. An san ka, an san kan nan, shi kuma zai zama ka matsala.
An gaji da kai.
Ka gane ko? Shi yasa in dai mutanen nan ba wannan gajiyar nan jikinsu, to wannan name recognition ya help shi greatly. Amma ta ɓangaren Wike da abin da Wike yake yi, Alhaji Atiku Abubakar, shawaran da zan bashi on Qibla FM shine ya tuna sauran watanni guda 2, bai kai ukun kirki ba, biyu da sama ne, bai kai ko mu ce uku, watanni 3, eh, wata 3.
Uku.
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 To wannan wata 3 ga watanni ukun da ya sauran, bai da lokacin da zai yi janin jaka tsakanin shi da Wike, bai yi. Kuma wannan abin da Wike ke yin, ya kira wani su bayyana fili, ya kira wance, ya kira wani, yana yi ne ya kara ma Atiku Abubakar pressure. Ta gane? Ya kara rikita shi, ya firgitar da shi. To Atiku Abubakar kuma seasoned politician ne, ba zai yarda ba, ya sa abin da ake yi. Amma ya kamata ya call mutanen da suke cikin campaign shi su mai da hankalinsu kan wannan main election na. Ka gane? Shi wannan wanga Peter Obi, in shi suka je suka support Peter Obi, ba zai ci ba. Na ga maka dalilai. Ka gane? Shi yasa wani abu ne ke suna firgitar da shi ne. Amma in suka je suka support Rabiu Kwankwaso ko suka support Tinubu, to wannan lokacin nan sun kawo mishi wani aiki ne da yake ya bar abin ya mishi tight, ya yi wuya ƙwarai, ko da ya ci ma ne ya zama wani small margin, amma potential kuma ya yi lose. Amma in da suka invite mutane su kuma suka zo suka land kan Peter Obi, wannan na no way no how, na ce maka effect nan kankani ne. Domin na ga maka mutanen Igbo wato very brilliant people ne da yake suna da ƙwaƙwalwa ba, suna da ƙwaƙwalwa.
Sosai ma.
Ka gane?
Haka ne.
In ka duba kan Atiku Abubakar, mataimakin shugaban kasan shi mutumin Igbo ne fa, mutumin Igbo ne. Sun sani wannan sarai. Sannan kuma in ka zo can Peter Obi mutumin Igbo ne, amma su sun san baki da fari, sun san wanda ke da chance ya win, sun san wanda kuma ke da yake za su je su jefa mishi ne with pride, amma ba zai ci ba. They not stupid, ba su yi wannan abin nan, they gonna make the right decision. Amma inda Peter Obi in ya zo gwada kamar ya overtake Atiku Abubakar, dan wannan nan forget it, sun shift to wato Peter Obi. Amma as of now Peter Obi bai nuna wannan abin nan ba, shi yasa wannan effect kan Atiku Abubakar nan bai gain traction ba. Yana nan ya yi happen, amma bai yi tasiri ba. Shi yasa shi wannan Wike yake power more pressure, yake yin abin na Atiku ta gani fa, yana gama Atiku, ka gan wanda nake kiran suke zuwa ko, to na kusa fa, na kusa, ka gane ko? To Atiku kuma yana ga mishi kamar ya make a decision. To bai bani mamaki ba within the next few days ka gan kamar yanzu shi wato Wike ya fara campaign for wani candidate daban fili, ba zai ɓoye ba, zai fito da shi na ina ce wani shi ya cancanci, ba wai wani ya cancanci ba, ya fi wani cancanta, ya kira suna Atiku. To ya zo yi wannan abin. To wannan kuma bai ba mutane mamaki, domin ina ce inda muka kan gada da yawa dai sun gane abin da Wike yake ciki. Amma dai mutanen Najeriya a in ya zo wurin sha'anin siyasa sun waye, sun samu wani zamanin da yake ba su waye ba, zamanin da kenan. Ka gane? Amma zamanin da ake cikin mutanen Najeriya sun sa abin da ake siyasa, sun san wanda candidate nan, sun san binciken da za su yi. In dai candidate da kake feel kaman he ya qualify, ka vote mishi, go and do it. Kana da right, kai ne kake da kuriyanka. In Peter Obi ne, Peter Obi nake ga maka ma ni personally fa, personally mutumin yana burge ni.
Sosai ma,
Yana burge ni. Yana magana, yana ba da wato ra'ayi, kaga kamar yana son kasa.
Kamar yadda za ka ga wannan passion na cikin Kwankwaso, cikin Atiku, cikin Tinubu, kaga yana son kasa kuma yana so ya serve, amma dai timing nan ne shi ke against shi.
Yana so.
Amma ba wai kamar shi ya yi aiki ko bai yi ba. Aikin nan dukansu they capable, wonderful, strong men ne, sun yi su serve Nigeria, amma the best candidate ya win. Akwai comment, mu leka wuri sannan mu sallama ku.
Eh, to Brother Fuad, kafin mu karkare dai, akwai wani tambaya da mutane suka yi rubuto mun, shine game da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ana ga kaman duk da dai ya fito ya nuna ba zai haɗe da wata jam'iyya ba. Brother Fuad, menene biyu naka? Menene kake gani? Kana ganin dai duk da dai abubuwan da ɗan sauran watanni 3 kafin zaɓen nan, da yi wani Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso dai, saboda tambayoyin da ake rubutuwa, zai haɗe da jam'iyyar PDP ko kuma APC? Brother Fuad, ya kake ganin al'amari?
A good question, kuma tambaya ne mai kyau. Nothing is impossible cikin siyasa. Kaga shi former governor Kwankwaso ya san siyasa sosai, kuma yana monitor, yana gauge potential shi cikin wannan racing ga. Atiku Abubakar, ko ba wanda zaka ce bai san siyasa ba, ya san siyasa. Tinubu kuma seasoned politician. Suka suna gauge kansu. Rabiu Musa Kwankwaso da Atiku tsakaninsu, ko da Tinubu a ce wai wani ya ja join wani ɗaya, akwai potential sosai. Akwai wannan potential ɗin nan, domin cikin uku nan duka ɗaya zai zama shugaban kasa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Daya ne zai zama shugaban kasa. Shi yasa uku nan duka sun san wannan possibility. To ya kauni lokaci ya fito karara, ya bayyana karara mu cikin su ɗaya da zai gan kamar, "Hey, inda nike nan, kai, bari in make decision." Maybe Atiku zai make decision kamar zai support Kwankwaso, ko Kwankwaso zai make decision zai support Atiku. Either way ya happen. Ka gani ko? Kwankwaso da Tinubu su yi agreement, ko Tinubu da wato Kwankwaso su yi agreement. Amma Tinubu da Atiku babu wani agreement tsakanin su, su biyu na babu, bai happen wa.
Babu.
A babu, babu. Domin kana neman amarya da kishiya cikin Najeriya siyasa, su bin nan kenan. Ka gani?
Eh, gaskiya, gaskiya gani.
Eh, su ne. Yasa su nan babu wani agreement da zai fito tsakanin su. Amma shi Rabiu Musa Kwankwaso da yana nan ne sabon jam'iyya ne na siyasa, kuma yana da more independent. Ka gani? Shi yasa shi nan yana nan ne. Shi yasa nake wani magana na ce ko in bai ci ba, shi zai zama kingmaker, shi zai determine wa zai ci. Ka gani?
Yes.
Shi yasa mutum ne da yake cikin wannan takarar da yake nan, yana cikin wanda suke da chance su win, sannan kuma yana cikin wanda suke da chance kuma su zaɓe wanda zai win. Shi yasa Atiku Abubakar kuma ya san wannan sarai, ya fahimci. Atiku Abubakar, na ce maka, gwani ne cikin siyasa. Shi yasa wannan abin da muke faɗo ya sani. Shi kuma yana duba akwai mutanen shi Atiku kuma da yake suna kasa, suna duban wani ne shawara da za su yi tsakanin su da ɓangaren su Kwankwaso. To Kwankwaso kuma, shi kuma akwai mutanen shi kasa da suke gan kamar sun yi su convince Atiku ya zo ya hada kai tsakanin shi da Kwankwaso. Both sides suna da wannan wato kwadai, so su yi fata fata a yi wannan abin nan. Ka gane? To wannan abin
Ya zo a yi aure, a kulla auren.
Suna da wannan niyya, kuma ba za su daina samun wannan kwadayin nan ba. Kuma in cikin su da ya samu wancan nan, to zai kara ma wannan ɗayan nan nauyi, wani nauyin da yake zai bari ma a kare wannan zaɓen tun ma ba jefa kuriyan ba, zai zama mai shine wato clear favorite ya win wannan election nan. Ka gani?
To Brother Fuad, kafin mu kulle shirin nan, menene za ka gaya mana na minti 1 zuwa 2, wato a ɓangaren wayannan manyan 'yan takarkaru din namu?
Ba mu leka comment nan ba fa, sannan mu yi wannan closing remarks nan. Eh, domin na ga kama akwai wasu comment, minti 1 mu leka abin da suka rubutu, sannan yana da very important. Na'am, inda ba shi da ne kuma, then we can move ahead. Amma ina nan ne, let's mu
To Kwankwaso, Amina Ibrahim Ba'i, Kwankwaso ba zai janye wa kowa ba, bakin rai bakin fama, insha Allahu shine da nasara. Suleiman MB FKT ya ce Kwankwaso shine zaɓinmu da ikon Allah. Sani Ahmad, mu dai fatanmu Allah ya bamu shugaba na gari mai kishin ƙasa da 'yan ƙasa, wanda ke son ƙasanmu ba shi muke so ba. Aminu Labdo, NNPP 2023 insha Allah. Nuhu Adamu Adamu ya ce best option is Tinubu. Harisu Nafi'u, Allah ka taimaki Kwankwaso ka ba shi mulkin Najeriya. Sai Aminu Ibrahim, Kwankwaso insha Allah, domin babu tamkarsa, shine wanda muke so rai da yardan Allah da zai kawo sauyi a Najeriya. Ismaila Abuja Muhammad, Nigeria ta Kwankwaso ne insha Allah, NNPP we move new Nigeria is a possible insha Allah. Suleiman Zakariya Yakubu, insha Allah Kwankwaso ne zai ci zaɓe kamar yadda muke fata. Abdulrahman Mustapha, masha Allah, alhamdulillah, Allah saka. Abdulrashid Abubakar Duru, insha Allah Kwankwaso zai nasara da izinin Allah. Abba Alhaji Sule Maroyi, Kwankwaso insha Allah. Ibrahim Abubakar, Atiku kawai muke fata, MA Wahab, Atiku kawai. Murtala Abubakar, Kwankwaso kawai. Muhammad Jafar, Kwankwasiya amana insha Allah. To Brother Fuad, wayannan su ne wasu saƙonni wanda suka rubuto.
Ah, brilliant. Magana da zan faɗi na ƙarshe shine, kaga election ko mu ce zaɓe, in ana yi ka ji ra'ayi bangarori nan duka, kowa faɗa nashi. Ba wai kaman suna kin junansu ba ne fa, ba kiyayyen juna ba ne. Wani abu ne da ke sun saya takara ne with one aim, kujera ɗaya ne, dukansu suna bukatan kujera. Kowa ya yi dabaran da ya kamata ya yi ya samu wannan kujeran nan, ka gane? Shi wani kuma na nan bai samu kujeran ba, ya yi abin da yake gan zai favor wanda ya fi kama da shi, shi samu kujeran nan, including wato Governor Wike. Governor Wike nan, wasu sun ba shi wani fahimta based on abin da yake yi, sun ba shi wannan fahimtar nan.
Okay, wani fahimta kenan?
Kaman yanzu ga yana play wani abu ne ya damage chances in Atiku Abubakar, ka fahimta?
Yes.
Domin shi bai samu ba, yana so hana a Atiku Abubakar samun kujerar nan. To wannan fahimtar nan kuma, kin kungiyan da yake nan PDP nan, ya zo ka wani lokaci shi kuma ya zama ya fita wannan ƙungiyar nan domin ya fita ƙungiyar nan domin shi PDP suna neman power, kai kuma memban PDP kana son ka hana su. Kaga ka samu matsala da Atiku, ka samu matsala da kuma wannan jam'iyyar siyasa na wato PDP, ka gani? To Kuma in wata rana ma ka fito ka ce za ka saya takara, to ka zo ka shiga cikin irin wannan situation na Peter Obi, ƙaramin jam'iyya za ka saya kai, to yana da wuya ka ci election.
PDP.
Ya kamata shi kuma ya ba kanshi shawara, ya consider shi da Atiku Abubakar su resolve matsalar da ke tsakaninsu, ka gane, su resolve abin nan, domin wannan masu biyun ga duka manya ne. Shi Wike ko kaki kaso babba ne daga jihar da shi kuma ya fito da wannan guwan kudu, ana girmama shi, ka gane? Amma dai kari ya play wani tribal ko wani regional politics, bai da kyau kuma bai aiki Najeriya, bai taimaka arewa, bai taimakan kudu. In ya haɗa bakin kai wannan jihohi guda guda biyarin nan, to yanzu wannan kawai bai kai ka ci zaɓe Najeriya ba, ka gani? Bai kai ba, ka gani? Shi dai ya kara raba mutane Najeriya. Mutanen arewa kuma su kuma ya kamata su fahimci wani abu ɗaya, su fahimce kaman mutumin da zai zama president in Nigeria ba dole ba ne shi ya zama mutumin arewa ba, ba dole ba ne. Ka gane ko? Domin wani lokaci wasu kuma na da wani mindset ni zai je jefa kuri'a, in ba ka zama mutum arewa na kan ba za ka yi aikin ba, ka gane? Ba ka cancance ba. To wannan kuma na akwai wannan ciwo nan daga arewa, which is very bad. Ya kamata su kuma su bar wannan tunanin nan.
Su duba candidate da yake zai help Nigeria the most, su vote mishi. Shi ne abin da ya kamata su yi. Wani batun Hausa da Fulani gadaman da ake yin na, wani gadama ne da yake wasu yan siyasa duk lokacin da suka yi wannan abin, suka raba tsakanin Hausa da Fulani, suna rage ƙarfin siyasa na Arewa kenan. Wurin kuma ya kamata mutane Arewa su fahimce wannan. Ka samani kamar wani wasa ne, ba wasa ba ne, magana ne da ke yana raba ƙarfin nan sosai sosai sosai. Shi yasa ya kamata su kuma su fahimce kama a'a, a wannan nan bai taso ba, su ajiye wannan kiyayyen junan nan, su duba field of candidates nan duka: Alhaji Atiku Abubakar, Rabiu Musa Kwankwaso, former governor Kano, former governor Lagos, wato Tinubu, da kuma Former governor Peter Obi Oh, Anambra.
Tinubu. Peter Obi. Anambra.
Dukkan su na su duba su da kyau, su duba wanda zai yi aikin nan, su vote mai shi, amma su reject wani tribal politics wanda yake wani mutumin kudu zai raba mutane arewa, wani mutumin arewa zai raba mutanen kudu. Su reject wani abin nan, su keep their eye on Nigeria, su make the right decision a makasar Nigeria wanda zai help dukansu. Shine final remarks ne. Kuma candidates nan duka muna rokansu nan zuwa ran da za a yi wannan zaɓe nan, a ji a jefa kuriyan nan, da kuma bayan wannan kuriyan nan, su ta jan kunnuwan supporters su da suke supporting su, mabiyansu, su ta jan kunnuwansu, su gaya musu su play abin nan peacefully, kar su doki abin nan too personal, su je su yi abin da zai kawo tashi hankali cikin ƙasar Najeriya. Su ta preach wannan abin nan all the time, peace and peace and peace, domin kaga in ba peace Nigeria ba wannan zaɓen nan, in ba peace Nigeria ba wani amfani da zai kawo ma Nigeria, bai kawo ma West Africa, bai kawo ma Africa, bai kawo ma duniyar mu. Sai saka su saura duk lokacin da suna magana su yi batun wato policy kawai, su ba su batun peace da zaman lafiya, su ta hada bin nan duka. Don na lura kamar suna son su yi selfish, suna son su yi selfish. Da ka ba shi lokaci, duka hudun duka suna wannan selfishness nan. Sun yi maka batun need for security da sauransu, amma sun kare maganarsu, ba su magana to mabiyansu da sauran mabiyan wancan, su ja hankalin su ce kaman ku be peaceful, ku ka ku yi wani rigima wurin nan. Na ga kamar ya kamata su soma, domin suna carry weight, ana jin maganar su ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Shine magana na ƙarshe, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, muna godiya da sauran masu sauraron mu a dukkan duniya, muna godiya da sauraron da kai na wannan shiri na Siyasa Explained. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye da al'amuran siyasa daga duniya, daga Afirka, daga Nigeria. Until next episode na shirin wannan Explained ɗin da kuwa sauraron shirye-shiryen mu a website namu na www.kiblafm.com. Salam.